Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa da juna. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne inda muke jin ci gaban da kowa ya samu cikin rayuwarsa tsakanin Raihana da Rumana, wanda ita Raihana har yanzu take kan mu'amalar nan da mijinta ta rashin samun kulawa, Rumana kuma ta samu ƙaruwa, har ma suka baro England suka dawo Najeriya da zama gaba ɗaya bayan sun kammala abin da ya kai su. To a nan ne muka dakata, yanzu kuwa labari zai ɗora. Karfe 2 ta fita daga makarantar bayan ta gama da ɗalibanta waɗanda dama su ne na ƙarshe da za ta ba wa darasi a ranar. Sallah kawai ta yi ta rufe ofis ɗin nata don wucewa gida. Sauri take ta koma ta shirya ta riski su Hajjaju gidan sunan 'yar da Anti Sauda ta haifa. Surutu kam ta san za ta sha shi wurinsu. Dama ya lafiyar giwa bare ta yi hauka. A wuyanta take kiris take jira. Shi yasa ta shaidawa Amar daga makaranta kawai za ta wuce. Zafi da yunwa suka sanya ta jin buƙatar komawa gidan ta sake kintsawa. Cikin mintuna ta isa gidan, hon ta yi sau uku ba a buɗe ba. Sai kawai ta koma gefen gidan ta faka motar cikin rashin damuwa, saboda dama dole ta sake fitowa da ita. Ta kulle motar tana fitowa daidai lokacin da maƙociyarsu ke fitowa daga gidanta. Ta tsaya suka gaisa, ta ɗauki yaron ta Nur ta masa wasa, sannan suka yi sallama ta wuce ita ma ta doshi gidan. Afuwa Hajiya, ta ji an ambata daga bayanta, sai ta saurara ta juyo tana duban sa. Mai gadin gidan ne. Ɗan nan layin bayan mu na zagaya ganin ba kowa a gidan, kuma Alhajin ma ya ce zan iya zuwa. Awo, gida ya dawo? Ta tambaya cikin mamaki don bata taɓa ganin Amar ɗin ya dawo gida ba irin wannan lokacin. Eh, ya dawo, amma ban sani ba ko baya jin daɗi ne. Na ga tare suke da abokinsa, ya faɗa yana kaɗa kai. Ita ma kan ta kaɗa tana jin cewa lallai ƙila bai da lafiya. Kafin ta kammala tunanin har ya buɗe ƙofar, don haka ta sanya kai ta shige gidan. Kai tsaye sashin ta ta nufa, ganin hakan ne ya fi dacewa ta fara dubawa ko lafiya ɗin kuwa. Tana gab da shiga wayar ta ta ɗauki ƙara, ta ciro ta tana duba mai kiran Rumana ce, sai ta dakata ta amsa kiran. Muryar Little Raihana ce ta fara dukan kunnenta, murmushi ta saki kana ta biye mashirman Islaha. Lokaci suka ɓata sosai sannan ta fara mata rigimar ta zo ta ɗauke ta. Kada ki damu my little kinji. Jibi Saturday da kaina zan zo na ɗauke ki. Da ƙyar ta lallaɓa ta, sannan ta baiwa Rumanan wayar suka gaisa, kana ita ma Rumanan ta shigar da nata ƙorafin. Na fuskanci fa Islaha ta ƙwace min fada. Dariya Raihana ta saki, haba sisi, mutu ka raba fa miki. Amma dai gaskiya na raba fadar nan na baiwa Islaha rabi. Dariya suka saki baki ɗaya suka ɗan taɓa hira, kana suka yi sallama ta maida wayar jaka, sannan ta ci gaba da tattaki zuwa cikin falon. Bai cikin falo, don haka ta nufi ɗakin gidan kai tsaye tana fargaba ko ciwon yayi zafi ne haka. Ɗora hannunta ta yi kan handle ɗin ɗakin, sautin da ta ringa jiyowa shi ya sanya ta saurin tura ƙofar cike da fargaba. Cikin 'yan sakanni idanunta suka ɗauko mata hoton abin da ke faruwa suka aika ma ƙwaƙwalwarta saƙon. Lokaci ɗaya ta ji ana neman birkita ƙwaƙwalwarta ta upside down, wani irin ruɗewa da gigicewa ta yi. Abin da ta gani ya fi ƙarfin idanunta. Bata taɓa baƙin gani ba tun da uwarta ta haife ta a rayuwarta irin wannan lokacin. Abin da bata taɓa gani ba da wasa, sai dai jin labari, yau shi take gani ƙuru-ƙuru cikin gidansu, a ɗakin mijinta, kan gadonsa, kuma shi da amininsa Maisara haihuwar uwarsu, wa iyazu billahi. Kasa barin gurin tai, sai kawai ta ji ta sulale ragwab ta zube a gun tamkar wata zautacciya ta soma rarrafe don barin ɗakin. San ba ta da buƙatar ci gaba da kallon wannan ƙazantar, haka ta dinga rarrafawa da gwiwoyinta tamkar zautacciya har ta samu ta fice daga ɓangaren, yayin da ta bar Amar da Maisara cikin ruɗani da tashin hankali, kowannensu na neman suturar sawarsa. A daddafe ta isa ɓangaren ta, da ƙyar ta iya buɗe ɓangaren nata, tamkar yau ta soma gwada buɗe ƙofa a duniya. Gashi dai makullin ƙofar ne, amma sai da ta gwada shi ya kusa sau 10 kafin ta cimma nasarar buɗe shi. Bata iya ƙarasawa ɗakin gadon ba, a nan ta zube ƙasan kafet daga bakin ƙofa tana dafe da kanta. Ta fidda gilas ɗinta ta wurgi da shi haka ɗan kwalinta. Ji take kamar ciwon hauka ne yau zai kama ta. Kuka take da buƙatar yi, amma zuciyarta ta ƙeƙashe ta soye. Wani matsanancin tsoro ne ya lulluɓe ta lokaci guda, tsoron ubangijinta. Ji take tamkar a yanzu wani gagarumin bala'i zai saukar wa gidan saboda sanin muni, girma da illar abin da idanunta suka riska ana aikatawa cikin gidan. Gidan da ake karatun Ƙur'ani, gidan da ake salloli 5 a rana, gidan da koyaushe suke neman rahamar Allah. Tsoro na biyu kuma na Amar ne. Ganinsa take yanzu ya koma mata wani baƙin maciji mai ɗauke da muguwar guba. Wace iriyar masifa ce wannan? Wani irin bala'i ne mai girma haka?
Sai a lokacin zuciyarta ta tsinke, ta saki kuka mai cike da sauti iya ƙarfinta, wanda ta tabbatar da wani cikin gidan tsaf zai iya jiyo ta. Astaghfirullah ya Allah wa atubu ilaik. Abinda bakinta ya dinga furtawa kenan ba ƙaƙƙautawa. Takurewa ta wuri guda, tana jin wani bala'i na ratsa sassan jikinta ta ko'ina. Me yasa Ammar ya zaɓi irin wannan mummunar rayuwar? Mai ta yi wa Ammar da ya mata irin wannan sakayyar? Me yasa Ammar zai yi haka? Ammar ya cuci kansa, ya cuci mace mai mutunci irin Hajjaju mahaifiyarsa, ya ci amanar mahaifinsa da ke kwance cikin kabarinsa. Ta daɗe a gun tana rusa kuka, ta kasa motsi, kanta kawai take murginawa, ta rasa a wace duniya a yau take. Wayarta ta yi ruri har ta gaji, da ƙyar ta iya miƙewa lokacin da ake kiraye-kirayen sallar la'asar ya cika unguwar. Ta shige cikin ɗakinta, ta ɗaura alwala, ta tada sallah. Kafin ta idar kuwa ciwon kai da zazzaɓi sun mata dirar mikiya. Da ƙyar ta samu ta idar, ta ja jikinta kan gado. Har yanzu hawaye ba su bar fita daga idanunta ba. Hoton Ammar da Maisar sun kasa barin idanunta, hotunan da take fata su goge daga idaniyarta, amma ina, hotuna ne marasa kyau da ba su taɓa gogewa cikin ƙwaƙwalwarta ba. A haka ta kasance har sallar isha'i, wadda ta gagare ta yi a tsaye, sai a zaune ta bada ita ta sake kwanciya. Wajen 8 na dare ta ji dirin mota, ta san su Hajiya ne, amma ba za ta iya taɓuka komai ba. Hajjaju ce ta dubi Fatima, maza Fatima shiga wajen antin ku ki duba ki ga lafiya. Bata zo ba kuma wayar ta ana ta kira babu amsa, hankali na ya gaza kwanciya, je ki duba ta. Fatima ta amsa da to, tana yin gaba. Dudun falon babu haske ko kankani. Dudun falon babu haske ko kankani, duk da kuwa wadatar na'urar da ke bada wuta a gidan. Wayar ta ta haska ta kunna ƙwayayen falon, tana kiran sunan Anti Raihana. Tana daga cikin ɗakin tana jiyo ta, sai dai ba ta da ƙarfin da za ta buɗe baki ta amsa mata, har sai da Allah ya sa ta ƙaraso ɗakin. Anti lafiya ko kike? Kai ta kaɗa a hankali. Bana jin daɗi ne Fatima. Ayya anti sannu, shi yasa muka ji shiru, me ya same ki? Zazzaɓi da ciwon kai, ta ba ta amsa murya ƙasa ƙasa. Sannan anti, bari na sanarwa Hajiya, dama ta ce hankalinta bai kwanta da shirin nan ba. Fatima ta yi maganar cike da damuwa tana ficewa. Ko zama Hajjajin bata yi ba, ta biyo Fatima don ta duba Raihana. Tunda Hajiyan ta shigo tana mata sannu cikin damuwa, sai tausayin Hajiyan ya kama ta. Duk duniya babu wanda zai kai ta cutuwa ko shiga halin ni'yasu idan ta san halin da ɗanta yake ciki. Har ta kasa daurewa ta dinga fakar idanunsu tana sharar ƙwalla. Wayar ta Hajiyan ta fidda ta soma kiran layin Amar ɗin, sai da ta kusa katsewa ya ɗaga. Kana ina ne? Ko baka dawo ba? Ina cikin gida Hajiya. Au kana cikin gidan amma shiru kamar baka ciki? Sai ya hau in ina bata bi ta hakan ba, ta ce da shi maza ka zo, matarka na buƙatar ka a kusa, bata da lafiya, ga ta a kwance. Sai ya ƙarasa dabar cewa baki ɗaya. To ai to gani nan, eh gani nan Hajiya, ya faɗa yana katse kira. Idanunta na runtse, roƙon Allah take kada Allah ya sa Amar ɗin ya zo, don ba ta buƙatar ya raɓi inda take. Hajiyan ta dubi Fatima, mu je ki kawo mata abinci ta daure ta ci, don ta ce tun rana ba ta da lafiya, mai yiwuwa babu abin da ta sawa cikinta. Idan ya zo ɗin ko asibiti sai ku je, ta faɗa tana duban Raihana cikin tausayawa. To Hajiya, ta amsa muryarta a sanyaye. Da ƙyar ta samu ta yi cokali uku, abincin ya cushe mata a ƙirji, ta ji numfashinta na neman tafiya. Dole ta ture abincin. Fatima ta kwashe kwanukan don ta mai ta ɓangaren su. Ya fi minti 30 ƙofar ɗakin, ya rasa yadda za a yi ya shiga ɗakin. Daga baya tilas ya shahadar ƙuda ya cusa kai tare da cewa salamu alaikum. Shiru ta idanunta na Arfa, zuciyar tana suya, bata ko motsa ba ballantana a yi maganar ta amsa masa. Ci gaba yayi da sallamar kasancewar bai da abin da zai ce. A fusace ta buɗe baki don ta gaji da jin muryarsa. Ƙarya kake Amar, wannan kalma ba ta cancanci fita daga bakin mutum wanda ya kafircewa rahama da ni'imar Allah irin ka ba. Ina mai umartar ka da ka gaggauta ficewa daga inda nake. Rayana idanunta ta buɗe ta watsa a kansa, kana ta kafe shi da su. Wani kwarjini ta yi masa wanda hakan shi ya kawo katsewar abin da yake shirin faɗa. Kada ka sake gangancin ambatar sunana, abin da nake buƙata kawai ka fita, ka fita Amar, ba na son ganin ka. Ta ƙarasa maganar a tsawace, jikinsa na rawa ya juya ya fice. Kuka ta saka tana kiran sunan Allah tare da buƙatar taimakonsa. Bai fi minti 20 ba Fatima ta shigo ta ce ya Amar ne ya ce ta zo ta taya ta kwana. Cikin daren san ba ta bacci ba, sallah ta dinga yi tare da neman gafarar Ubangiji da neman mafita. Tabbas ta san ta yi kuskuren saurin zaɓen Amar da ta yi, wannan zai iya zama hukuncin ta kenan. Ta zaɓi Amar ba tare da neman zaɓin Allah ba, ta zaɓi Amar cikin gaggawa. Yau ga abin da gaggawa ta janyo mata. Dama ma'aiki ya faɗa, gaggawa daga shaiɗan take, jinkiri kuma daga Ubangiji ne.
Darajar sallar da ta kwana yi sai ta tashi washe gari babu kaso 60 cikin 100 na kuncin da ta shiga, duk da bata da walwala bare kuzari. Abin da ya fi damunta a yanzu shine tausayin Amar, ba don komai ba sai dan sanin halakar da yake ciki, sai dan sanin bala'in da zai afka duk sanda Allah ya ɗauki ransa a halin da yake ciki. Hankalinta kan tashi idan ta tuna azabar da har yau mutane da garin Annabi Lutu suke ciki sanadiyar wannan halayyar. Gefe guda kuma tausayin Hajjaju da ƙanne da mayayan Amar ɗin take ji. Tabbas babu shakka ta san cewa babu wani da ya san halin da yake ciki illa ita. Ta sani cewa babban jihadi za ta yi idan ta zama silar shiryuwarsa. Allah ne kaɗai ya san sakamakonta idan ta zama sanadin dawowarsa hanya madaidaiciya. Idan har ta kasa cimma nasara ne, sai kuma ta nema wa kanta mafita. Sai duka akalar tunaninta ta sauya kan yadda za ta fidda shi daga wannan babbar halakar. Bai sake shigowa ba sai dare, lokacin tana falo a zaune, TV na kashe, hakanan babu abin da take yi banda zallar tunani. Tun wankan safe bata sake wani ba, haka kaya da hijabin jikinta duka na safiyar ne. Yana raɓe-raɓe ya shigo a ɗarare, ya yi mata sannu kansa a ƙasa, ya juya zai fita, ta kira sunansa cikin kakkausar murya, gabansa yayi wani mummunan faɗuwa, wani kwarjini take masa, da ƙyar ya samu ya dawo ya zauna. Shiru tai tana mai da numfashi ba tare da ta dube shi ba, kana ta ce, Amar, hakika na ga abin da ban taɓa zaton gani daga gare ka ba. Na ga mummunar ɗabi'a tattare da kai, irin ɗabi'ar da ko cikin dabbobi babu mai ita. Ko dabba wadda Allah bai bata baiwar hankali ba, ba ta bin jinsinta. Irin sakayyar da za ka yi wa Ubangijinka kenan, wanda ya samar da kai daga babu, ya raine ka daga ni'imominsa, ya baka hankali, bai yi ka dabba ba, bare ka yawo tsirara ko ka ci daga bola, ya baka lafiya cikakkiya. Da ya so sai ya yi ka gurgu, kuturu ko makaho, ya baka lafiyar kanta, bai jarabce ka da mutuwar ɓarin jiki ko ciwon zuciya ko ciwon hanta, ƙoda ko wata cutar mai wuyar magancewa ba, ya baka wadata. Kana da dukiyar da zaka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sanya mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka biya wa kanka buƙatu, ƴan uwanka da iyayenka, ya sanya ka ka fito daga tsatso mai kyau ta hanya mai kyau. Da ya so sai ya sanya a haife ka ta hanyar zina, ka tashi ɗan shege, ko ka tashi gidan marayu, baka san danginka ba, baka san uwa uba, ƴan uwa da danginka ba. Baka tsoron wanda ya halicce ka ya zare numfashinka lokacin da kake tsaka da saɓa masa. Ka san hukuncin wanda aka kama da irin wannan aikin a addinance? Kisa, kisa ne hukuncinka, kai da Maisara baki ɗaya. Ka san cewa mutane da suka fara irin wannan aikin har yau garin su na kife, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, suna nan suna cin wuta ta zarce gare su har kiyama. Ka san cewa saboda munin aikin da bala'insa duk sanda za a aikata shi duk mala'iku guduwa suke su koma sama. Ta yaya ba za mu dinga ganin masifu ba a rayuwarmu? Ta yaya rayuwa za ta yi mana kyau yadda muke so? Yaushe za mu daina ganin bala'i kala-kala cikin rayuwarmu? Irin wannan abu na faruwa cikin al'ummarmu, tsakanin mutanenmu, ba mazan ba, ba matan ba. Baya ga haka, sakayyar da za ka yi wa uwa ta gari kenan Hajjaju, wannan shine sakamakon da za ka miƙa mata na tarbiyyar da ta baka. Da wani ido za ka kalle su ranar kiyama, ranar da aka tashe ku don muku hisabi gaban mutanen farko da na ƙarshe, yau matublas sara'ir, wato ruwan ranar tona asirai. Mai ka tanadar wa kiyamarka? Shimfiɗar da ka zaɓi kai wa kabarinka kenan duk ranar da ka koma zuwa gare shi. Kai kawai take kaɗawa, hawaye na fita daga idanunta. Ita kanta ji take tamkar a yanzu azabar za ta same su. Ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangijinka tun kafin rana, tun kafin ranka ya zo ficewa daga gangar jikinka. Ka gaggauta tuba Amar tun kafin Allah ya toshe maka ƙofofin tuba. Ta miƙe da hanzarinta ta shige ɗaki tana rizgar kuka, da ƙyar ya iya tashi ya fice. Ji ta yi an faɗo kanta da sautin kuka, da sauri ta tashi tana dubanta. Fatima ce ta yi wujiga wujiga, da sauri bakinta na rawa ta soma tambayar ta, lafiyar ki Fatima? Wayyo anti Rayana, dama halin ya Ammar kenan anti, dama dalilin shigar ki wannan halin kenan. Sosai ta kaɗe da jin Fatima ta ji maganar su, tsawa ta daka mata da ta baiwa Fatiman tsoro. Laɓa dama kike mana Fatima? Kai ta fara girgizawa tana kuka. Wallahi anti ba laɓa ne muku ba. Fura Hajjaji ta ce na kawo miki ko kina sha'awa, na zo shigowa na ga yayi na nan. Shine kunne na ya ji abin da kike magana a kai. Jikin Raihana yayi sanyi, la shakka ba za ta so zancen ya isa kunnen Hajjaji ba, ba lallai ne ta iya jure wajen batun ba. Girma ya fara kama ta, ga hawan jini dama yana damunta, sai ta daidaita nutsuwarta, ta kama hannun Fatima ta zaunar da ita. Fatima, kin san me nake so da ke? Kai ta girgiza. Bana son na ji zancen nan gun kowa, daga ni sai ke sai yayanki sai Allah.
Amma anti, dan me ba za ki gaya wa Hajiya ba? Da sauri ta katse ta, bai da amfani Fatima. Bai ga bala'i da kunci da za mu shigar da baiwar Allah. Tana fama da ciwo dama. Abu ɗaya yayan ku yanzu yake buƙata, addu'a da nasiha game da jan hankalinta. Ita nake so ki min alƙawari za ki taya ni. Amma ko mun sanarwa Hajiya, shirya ai ba a hannunta take ba, a hannun Allah take. Zai iya yiwuwa zai iya tuban muzuru kuma ya koma a ɓoye yana ci gaba da aikatawa. So muke yayi tuba, tuba na haƙiƙa. Kin gane ko? Kai ta dinga jinjinawa cike da yabawa da gamsuwa da kyawawan halaye irin na Raihana. Tabbas samun mace ta gari irin ta sai wuya a wannan zamanin. Mace mai hankali, tunani da hangen nesa haɗi da saya asirin miji. Sai ta ji tana yi wa kanta sha'awar zama kamar Raihana. Ƙaunarta ta sake kama ta. Tabbas Raihanan ta cika mace. Insha Allahu anti, zan yi duk abin da kika umarce ni. Yauwa Fatima, Allah Ubangiji ya shirya mana shi, ya sa al'amarin ya zo ƙarshe. Amin anti, amin ya Allah. Kwanaki 4 kenan da faruwar al'amarin, tun daga ranar bata sake takawa ko da ƙofar gidan ba. Ta koma duka wata iri kamar mai takaba, ta yi ƙozai ƙozai. Ko sau ɗaya bata fasa addu'ar Allah ya shirya Amar kan hanya madaidaiciya ba. Tun ranar da ta masa wannan maganar bata sake sanya shi a idanunta ba. Hakan bai dame ta ba, dan nisan da yayi da ita ya rage mata nauyi sosai. Dan har yau ta kasa cire wata muguwar tsanarsa da ta yi mata dirar mikiya ta kafa sansani cikin zuciyarta tun da ta kama su suna aikata masha'ar su. Sun yi waya da Rumana, ta ce ta rarrashi Islaha, sai next week za ta zo ta ɗauke ta. Hakan ya yi wa Rumana daɗi, dan dama ta rasa ta inda za ta fuskanci Raihan. Ta gaya mata Rayyana ya hana cewa wannan satin tare za su yi weekend ɗinsu. Ta gaya mata cewa Rayyan ya hana, ya ce wannan satin tare za su yi weekend ɗinsu. Ta idar da sallar magariba tana kan abin sallah tana addu'o'i tare da dakon kiran sallar isha'i. Ta ji sallamar sa kamar wanda aka jeho. Amsa masa tai, ta dukar da kanta nan ba ta son ta ci gaba da duban sa, shedan na raya mata munanan abubuwa masu dama game da shi. Gefe ya samu ya zauna kafin ya buɗe baki. Ya jikin naki? Alhamdulillah, ta iya amsawa da ƙyar. Ko za mu iya magana da ke? Ya tambaye ta. A gajarta ta amsa masa. Bismillah, tana ci gaba da jan carbinta. Da farko dai kafin na ce komai, ina mai baki haƙuri bisa cutar da ke da na yi. Babu shakka ko baki faɗa ba, ko ba a gayan ba, ko duniya bata sani ba, Raihana, na cuce ki, na zalunce ki. Na auro ki shekara kusan 3 ba tare da na taɓa ko da gwada sauke haƙƙinki da ke wuyana ba. Ki yi haƙuri. Haƙiƙa sanda na yi aure na yi shi ne don kawai na faranta wa Hajjaji da ƴan uwana. Hakanan na yi shi ne don na kawar da zargi daga zuciyar jama'a da suke taraya abubuwa a kaina. A zahiri ko sau ɗaya mace bata taɓa bani sha'awa ba, ko sau ɗaya, sakamakon ƙazamar harkar da nake ciki. Ke ce mace ta farko da ta taɓa burge ni har na yi niyyar na yi aure kare zargi. Maisara shine mutumin da ya jefa ni cikin wannan harkar, kuma da shi kaɗai na taɓa yi. Mun fara harkar da shi tun lokacin. Dakata, bana son jin wannan tarihin ko kaɗan. Raihana ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu ba tare da ta dube shi ba, wanda hakan ya sanya shi haɗiye maganarsa. Ajiye numfashi ya yi sannan ya ɗora. Haƙiƙa ke ɗin mace ce kamila, mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah. Na gane hakan ta hanyar kame kanki. Baki faɗa harkar banza ba ko neman wasu mazan saboda rashin samun biyan buƙata daga gare ni ba. Sai kika ma duƙufa da yin addu'ar samun waraka. Ke mace ce ta gari. Kin kama ni da laifi mafi muni, amma sai kika shiga nema min shirya gurin Allah. Kika sadaukar da lokacinki wajen nema min komawa ta farki na gari wajen Ubangiji. Kin sadaukar min da yawa Raihana, kin sadaukar. Kin sadaukar da shekaru 3 cikin rayuwar aurenki ba tare da samun wani kulawa ta zamantakewar aure ba. Kin sadaukar da lokacinki kina nema min lafiya ta hanyar addu'a da hana idanunki bacci. Har yaushe ne Raihana zaki ci gaba da sadaukarwa ina ha'intar ki? Ina cutar ki, ina cin amanar Allah. Mace ce ke wadda samun kamar ta sai an tona. Mace ce wadda tafi dacewa da miji na gari mai tsoron Allah irinta, miji mai biyayya wa Allah irinta. Ko kaɗan Raihana baki cancanci miji irin Amar ba. Hakanan Amar bai cancanci ya samu mata irin ki ba. Ba mu dace da juna ba, ya faɗa a hankali yana sauke numfashi. Ki yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina Raihana, ko da zai ɓata miki rai. Ina ganin shi kaɗai ne adalcin da zan miki. Na barki ki je ki gina sabuwar rayuwa ingantacciya. Na barki ki je ki auri nagartaccen miji da za ku haifi kyakkyawa kuma tsaftatacciyar zuri'a. Sai ya sake yin shiru, wanda wannan karan ya sanya Raihanan ɗago kai tana kallon sa, ƙirjinta na dukan uku uku. Ki yi haƙuri Raihana, ki yafe min. Ni Amar Mu'azzam na sake ki saki 2, yayi furucin yana miƙa mata wata takarda ninkakkiya a miƙe. To fa mai sauraro, A nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya al'amarin zai kaya. Tashar Sautin Hikima na miƙa saƙon godiya a gare ku, jinjina ta ban girma ga masu bibiyar littattafanmu. Da fatan za ku kasance da tashar Sautin Hikima a kullum don ci gaba da samun littattafai ingantattu masu ɗauke da darussa, nishaɗi, soyayya, ban tausayi, ilmantarwa da kuma faɗakarwa.